Gaskiya. Tun farkon wannan matsala ɗin da ta fara faruwa, har aka fara maganan za a kai ƙara kotu, lokacin ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani mai suna Dr. Kabir Abubakar Amin, wanda ake ma laƙabi da Malam Kabiru Asgar, lokacin shi ne shugaba, ma'ana shi ne darakta na makarantar. Allah ya sani, sannan kuma shi shaida ne, na same shi ni da shi ba ɗaya ba biyu ba, ina ba shi shawara: malam, a matsayinka da yanzu Allah ya ɗora ka kai ne jagora, a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗalibin Malam Albani, to babu alheri a ce ana rikici tsakanin ɗaliban Malam Albani ko wasu daga cikin ɗaliban Malam Albani da iyalan shi. Wannan ba alheri a ciki, kuma magana ce mai muni, mara daɗin ji, bai kamata haka ya faru ba. Amma don Allah ina baka shawara, ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka, da wannan matsayin da Allah ya baka na jagoranci, ka ɗauki mataki da za ka kashe wannan fitinar kar ta ci gaba. Na ba shi wasu shawarwari wanda ba sai na faɗi waɗannan shawarwarin ba. Na kawo mai ga wasu hanyoyi da ya kamata idan ka bi, babu shakka wannan matsalar za ta mutu insha Allah. Ya ce ya gode, zai yi ƙoƙari, zai tattauna da sauran waɗanda suke jagorori, tunda ba shi kaɗai ba. Na ce to Allah ya taimaka. Shiru shiru, babu wani abu da ya biyo baya. Bayan wani lokaci na ƙara samun shi, na sake magana da shi, ya ce dai zai ɗauki mataki, zai tattauna da wasu. To ƙarshe dai haka aka yi ta yi, matsala tana ƙara zafi, ana za a je kotu, za a je kotu. Ina samun shi cewa malam, kar ka bari a je kotu, ba don kuna jin tsoro ba, ba don ba ku da gaskiya ba, a'a, babu alheri a ce ga ku a gaban alƙali kuna ne, wane na cewa ƙarya ne, tsakanin ku da kuma ‘ya'yan Malam Albani. Wannan ba daidai ba ne. Amma ina so in ɗan yi wani tsokaci ɗan taƙaitacce. Ƙila wani zai ce to yanzu ni ina nake, me yasa ba ni a wurin, ko kuma me yasa nake cewa su? Haƙiƙanin gaskiya ba dukan ɗaliban Malam Albani ne ake wannan hayaniyar da su ba. Tsakani da Allah, ni ina daga cikin wanda ba ni cikin wannan hayaniyar, ma'ana ba a wannan rikicin da ni, saboda tun tsawon lokaci wasu abubuwa da suka faru ni na bar wurin, wanda ba sai na faɗi waɗannan abubuwan a wannan zaman ba, sai dai ta iya yiwuwa ƙila wani dalili zai iya kamawa in faɗi dalilan da ya sa ya zama ba ni a wurin. Amma na san cewa wasu sun san me yasa ba ni a wurin, wasu kuma wanda suke nesa ba su san dalilan ba, amma ba sai na faɗe shi a yanzu ba. To bayan na ba shi waɗannan shawarwarin dai na ga bai ɗauki waɗannan ko kuma ba a yi aiki da su ba, na ƙara samun shi na ce malam, ina son zan yi zama da kai da kuma 'yan trustee da kuma sauran waɗanda suke malamai da waɗanda suke jagorori a wurin. Ina so da Allah ku bani lokaci zan yi zama da ku, ina da wasu shawarwari da nake so in gabatar muku don a magance wannan fitinar da take faruwa. Malam ya ce, Malam Kabiru kenan, wato Dr. Kabir Abubakar Amin, ya ce masha Allahu, ya ji daɗin wannan maganar, yana maraba da ita, amma da Allah yana so in kira Malam Yahaya Allukuri, saboda shi ne shugaba na trustee, shi ke da wannan haƙƙin ba da wannan damar. Shikenan na ɗaga waya na kira Malam Yahaya. Malam Yahaya, ni ne wane wane, dama ya sani kuma yana da namba ta. Kaji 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 kaji, na samu Malam Kabiru a matsayin shi na darakta, amma ya ce in kira ka, kai ne chairman na BOT, ma'ana Board of Trustee. Ya ce to in same ka mu yi magana don ina son in yi zama da ku. Malam Yahaya ya ce to in bari zai yi shawara da sauran 'yan uwa. Wannan shawarar tun daga wancan lokacin, aƙalla kusan shekara kenan ko fiye da shekara, har yanzu Malam Yahaya bai ƙara ce min komai ba. A lokacin na ɗaga waya na kira Malam Shu'aibu Badamasi, wanda suke cewa Imamu Da'awa, saboda na san shi ma ɗaya ne daga cikin Board of Trustee ɗin nan.
Na kira shi, na kira shi, na yi kira adadi mai yawa bai ɗauka ba, kuma har yau ɗin nan bai taɓa cewa na ga kiranka ba, bai ce mun komai ba. Na samu Malam Dawud Al-Zahiri, wanda shi ma ɗaya ne daga ciki, shi ma na ce kaji kaji kaji. Malam Dawud ya ce mun to ba damuwa, in an kira zaman to jira saurara a kira su. To har yau maganar da ake dai ba su kira ba. To wannan ɗan taƙaitaccen bayanin da na yi, Allah ya sani, na guji kada a zo irin wannan matsayin da za a samu waɗannan hayaniyan, ana kotu, ana maganganu na ɓatanci, wane magana ga wane, wane magana ga wane. Malam Yahaya Al-Lukori, da na nemi zama da ku a wancan lokacin, Allah ya sani na so in ba ku shawarwari don a magance wannan matsalar. A lokacin ban yi ƙasa a gwiwa ba, shi wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Albani, shi Malam Abdulhalim kenan, na kira shi musamman na ce ya zo ina neman shi. Ya amsa kiran da nake mashi, ya zo ya same ni har gida, muka zauna a maktaba ɗina, muka tattauna da shi, ya faɗi maganganun shi gaba ɗaya da yake damun shi. Na mai nasiha, na ba shi shawarwari. Ya ce to yanzu shi abin da yake so ya amince duk irin abin da hukuncin da na yanke akan matsalar a zauna, shi yanzu ya amince, ya wakilta ni. Na ƙara samun Malam Kabiru, kaji kaji, ya kamata a yi zaman nan. To abin da dai, ko in ce abin takaici, har yau ba su bari mun yi zama da su ba. Saboda haka fitintunun sai suka ci gaba, har ta kai ga Malam Yahaya ya yi waɗannan maganganun da ya yi, Malam Abdulhalim shi kuma ya fito shi ma ya yi maganganun da ya yi. To abin da nake cewa, babu shakka Malam Yahaya, maganganun da ka yi, in ka yi ne a matsayin ko a madadin wasu daga cikin jagorori ko kuma jagorori ku da kuke jagorori na wurin, inda yawunsu kai maganar, to tsakani da Allah ba daidai kuka yi ba, ba ku yi daidai ba. Idan kuma ka yi ne a madadin kanka ba tare da tattaunawa ko da yawun saura ba, to babu shakka abin da ka yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan ta ɗaya ɓangaren, Malam Abdulhalim, kai kuma raddin da ka zo ka yi, ka yi maganganu, kai ma ba kai daidai ba, domin Malam Yahaya dattijo ne, ma'ana ba yaro ba ne, yana da shekaru. So ka faɗi maganganu na Malam Yahaya ƙarya yake, ya yi kaza, ya yi kaza, ɗan ashawo, irin dai kalmomin da ka yi amfani da su, ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Wannan ƙarancin shekaru da yarinta ya ɗibe ka, ka faɗi maganganun da ba haka ya kamata ka faɗa ba, domin mu musulmi ne. A musulunci akwai girmama babba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hatta sallama in an haɗu da babba da ƙarami, annabi cewa yayi ƙarami ya fara wa babba sallama. Annabi cewa yake kabbir kabbir, ko magana za a yi sai ce babba ya fara magana. To ba daidai ba ne abin da ka yi, kuma ko da an faɗi abin da ba daidai ba, to da ya kamata ka bi ta hanyar da ya dace, kamar yadda kake iddi'a'in cewa a zo a yi ilimi, a yi karatu, a faɗi dalilai da hujjoji. To da ya kamata ka yi amfani da ilimin da kake iddi'a'i kana da shi, ka yi maganganu na ilimi da hujjoji, ka warware maganganun da Malam Yahaya ya faɗa cikin ladabi da girmamawa. Wannan zai ba al'umma su gane cewa lallai akwai ladabi, akwai tarbiyya tare da kai. Amma tsakani da Allah, ina faɗa maka gaskiya, maganganun da ka yi, wannan ya zubar da ƙimanka a wajen mutane da yawa, domin ka yi amfani da kalmomi wanda wanda ya fito gidan ƙima da mutunci bai kamata ya faɗe su ba. Amma ina baka uzurin ƙarancin shekaru ne da ƙarancin gogewa, su shi suka kai ka zuwa ga waɗannan maganganun. Duk da Larabawa suna cewa albadi'u huwa azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Malam Yahaya shi da ya fara maganganun shi ne ya kai ka zuwa ga martanin da kai wanda ba daidai ba ne. Ka faɗi wasu maganganun da nake fata ka janye su. Daga ciki cewa kana zargin ko kuna zargin akwai hannun Malam Yahaya wajen kisan Malam Albani. Wannan magana tana da muni, ba daidai ba ce. Malam Abdulhalim, ka janye wannan magana don fitina ce. Domin idan Malam Yahaya ya ce zai ɗauki mataki na shari'a a kotu, ba za ka iya gabatar da dalili akan wannan magana da ka yi ba, ba daidai ba ne. Saboda haka ba za mu goyi bayanka akan abin da ba daidai ba. Ka manta da 'yan comment masu jinjina maka, ga ɗan zaki ya taso, ga kaza ga kaza. Akwai nau'in mutanen da ba sa ƙaunar su ga an zauna lafiya. Duk abin da za ta taso sai ka ga suna ƙoƙarin a ƙara hura wutar ɓarna. To duk wanda zai hura wutar ɓarna, ka sani babu shakka maƙiyinka ne, maƙiyin mahaifinka ne, kuma maƙiyin da'awar da mahaifinka ya karantar ne, maƙiyin makarantar da mahaifinka ya assasa ne. Allah ya yafe mashi. Duk wanda zai ƙoƙarin kashe wannan fitinar don da'awar ta ci gaba, to babu shakka shine masoyi. Saboda haka ina baka shawara, ka manta da waɗanda suke cewa ka yi daidai ko suna ziga ka, ba daidai ba ne. Sannan ta ɓangaren waɗanda suke magana daga nesa, wasu su goyi bayan makarantar, wasu su goyi bayan iyalan Malam Albani, ina ba ku shawara kuma ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Duk abin da baka sani ba, kar ka yanke hukunci a kan shi. Ina tunasantar da ku faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka faɗi abin da baka da ilimi, kar ka yanke hukunci akan abin da baka da ilimi, kar ka yi magana, kar ka aikata abin da baka da ilimi akan shi, kar ka rubuta abin da baka da ilimi akan shi. Allah ce: inna sam'a, lallai jinka, wal basara, da ganinka, wal fu'ada, da zuciyarka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka Allah zai tsira kai ranar kiyama, zai maka tambaya akan su. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Idan fitina ta taso, to ba fata ake ta ci gaba ba, ba kuma zuga kowane ɓangare ake ba. A'a, abin da ake ƙoƙari a ga yaya za a yi a kashe wannan wutar fitina ɗin. Domin tsakani da Allah, ni a matsayina na mahaifi da nake da 'ya'ya, ni a matsayina da nake da makaranta da na assasa, ba zan so a ce yau gashi na kwanta na rasu na bar duniya, a ce 'ya'yan da na bari suna rigima, ko kuma makarantar da na bari a ce ana rikici a kanta, wanda rikicin ya kawo sanadiyyar rugujewanta. Ba zan so haka ya faru ba. In har ba zan so haka ya faru ba, to bai kamata in so haka ya faru akan abin da babban malami na ya kwanta ya mutu ya bari ba. Dole in ji baƙin ciki, in ji damuwa akan wannan fitinar, kuma in ga yaya za a yi a magance ta. Sannan haka kuma Malam Yahaya, ba za ka so a ce yau ka kwanta ka rasu, ‘ya'yanka su koma suna rigima akan makarantarka ko wani abu da ka bari ba. Haka Malam Kabiru Asgar, Malam Kabiru, ni da shi na sha faɗa mai wannan maganan. Malam Kabiru, ka ƙaddara yau in ‘ya'yanka ne ka bar duniya, aka ce an watsi da su ko an bar su, ko kuma an zo ana rikici tsakanin su da ɗalibanka. Ƙaddara a ce wanda ke lahira yana jin abin da yake faruwa, za ka ji daɗin haka? Ce ba zai ji daɗi ba. Na ce to bai kamata mu so haka akan ɗaliban ko ‘ya'yan malaminmu ba. ‘Ya'yan Malam Albani, makarantar da Malam Albani ya bari da kuke tunanin kayan gado ce, tsakani da Allah wannan kuskure ne. So yana daga cikin kuskuren ka kai Malam Abdulhalim tunanin cewa makarantar Malam Albani tana daga cikin kayan ta. Za a wayi gari wata rana babu ta. Akwai manyan masu kuɗi a garin nan da suka kwanta suka rasu sun bar ɗumbin gidaje, ɗarurrukan gidaje. Akwai mutumin da ya bar gidaje, ginannun gidaje masu suna gidaje aƙalla kusan 900. Amma yau an waye gari 'ya'yan shi yatakaffafunan nas, neman maula suke.
Gaba ɗaya abin da aka raba musu na gadon sun gantalar da shi, babu. Saboda haka ɗa nagari baya rikici akan kayan gado, don wanda ya tara abun yau ina yake? Babu shi. To dagewa kake ka nemi naka, ba namu ba, ka nemi naka. Abin da ya kamata ku yi kenan. Balantana kuma wannan makarantar, magana ta gaskiya, ba kayan gado ba ce, kaya ne da Malam Albani ya yi waƙafi, kuma kun san haka. To kada ku bari wasu su yi amfani da ku don cimma manufarsu. Ku sani waɗanda suka kashe Malam Albani sun kashe shi ne don ƙiyayyar shi da kuma ƙin da'awan shi, ba don Malam Albani ya kashe wani ba, ba don Malam Albani ya yi sata ba, ba don ya yi fashi ba, ba don ya aikata wani mugun aiki ba. A'a, da'awa, kira yake zuwa ga Allah, karantar da hadisi yake, aƙida yake karantarwa, tauhidi yake karantarwa, gaskiya yake faɗa. A ƙarƙashin haka maƙiya Allah, masoya zuciya, waɗanda ba sa neman gyara a cikin al'umma, suka kashe shi, suka kashe matar shi, suka kashe ɗan shi. To kar ku yi tunanin waɗannan fa mutanen za su bar abun haka, dole kuma za su yi ƙoƙarin ruguza wannan cibiyar da ya assasa. Dama manufar saboda kada a ci gaba. Duk wanda zai kawo muku wata gurguwar shawara, ya kamata ku ɗauki cewa maƙiyinku ne na ɗaya. Duk wanda zai kawo ku je ku yi rikici, ya kamata ku ɗauke shi a matsayin maƙiyinku ne shi, ba daidai ba ne. Sannan ta ɓangaren ɗaliban Malam Albani, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wajibi ne ku ɗauki 'ya'yan Malam Albani a matsayin 'ya'yanku. Wane hidima kuke masu? Ina mai rantsuwa da Allah, da kun yi abin da ya dace a kan 'ya'yan Malam Albani da iyalan shi, da ba a kai zuwa ga halin da ake ciki a yanzu ba. Wannan maganan ina faɗanta ne ala ilmin wa ala basiratin. Ni na san abin da nake faɗa. Na sha faɗa muku waɗannan maganganun tun tsawon lokaci, tun bayan kashe Malam Albani. Na sha faɗa muku, na faɗa, na faɗa, na maimaita, har sai da aka waye gari ni haushi na ake ji. Wannan yana daga cikin dalilan da ƙarara nake faɗa muku gaskiya, kuka ji haushi akan abin da nake faɗa, kuka rufe mun ƙofa, kuka koma ba ku hulɗa da ni, har ta kai ga sanadiyyar raba ni da wurin, wanda ban so in kai zuwa ga wannan maganar ba. To amma gaskiya ne nake faɗa muku, tsakani da Allah, dole ku ɗauki 'ya'yan Malam Albani da sauran iyalan shi a matsayin 'ya'yanku. Kun ce waƙafi ya bari, tabbas waƙafi ne Malam Albani ya bari. Kun ce bai kamata a ɗebi kayan waƙafi a ba su ba. Abin tambaya, Malam Yahaya, a cikin maganarka, duk da kai maza ka mata gyara, ka ce an ce muna cin kuɗi. Eh, muna cin kuɗi, haka ka faɗa. Sai kai mata gyara, kai kwana, ka ce ai tunda ana ba mu albashi. Tsakani da Allah, iyalan Malam Albani sun cancanci a yanka musu albashi, sun cancanci a yanka musu albashi mai tsoka. Kun ce kuna ba su kuɗi, kuna aika musu da kayan abinci. Mu yi wa kanmu adalci, haka muke wa iyalanmu a gida? Sai ƙarshen wata muke ɗaukan kuɗi mu ba su? Ba ma sai musu nama, ba ma siyo kaji, ba ma siyo kayan daɗi, ba ma siyo lemu da ayaba da sauransu muna kawo iyalanmu? Tsakani da Allah, ko muna yin waɗannan ga 'ya'yan Malam Albani da sauran iyalan shi? Ko in an magana sai ku ce ai kuna ba su kuɗi, kuna aika musu da kayan abinci duk ƙarshen wata. To kafin ƙarshen watan wani abubuwa kuke yi na kyautatawa? Ko da wannan kayan na waƙafi ne, haka tabbas kayan waƙafi ne, to ya kamata a cikin jagoranci ya zama akwai fiƙihu, akwai siyasa ta rayuwa. Akwai abin da malaman fiƙihu suke cewa ittikhadhu akhaffi dararain. Wannan abu mafsada ne, wannan abu mafsada ne, to amma wanne ɓarnar shi tafi zama sauƙi? Kuma ƙa'ida ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani. Allah ya haramta cin mushi, ya haramta cin mushi.
Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya samu kanshi cikin ƙunci, cikin tsanani, cikin tsananin yunwa wanda za ta iya salwantar da ranshi, babu laifi ya je ya ci mushe. Mutum ne sai ya samu rauni a hannun shi ko a ƙafar shi, har ta kai ga ciwo ko daji ya shiga. Da ya shiga sai ta ruge ƙafan, ya ta lalata ƙafan ko lalata hannun. Wannan sai ta kai ga ƙwararren likita sai ya ga cewa in an bar abun a haka to zai ci gaba da cin jikin gaba ɗaya. Sai ya ga to yanzu mafita shi ne a yanke hannun. Sai ya ga mutum ya biya dubban kuɗi ya kai an yanke hannun shi, Allah ya kiyaye, ko an yanke mai ƙafa, kuma kuɗi zai biya. Amma daidai ne yanke hannun mutum ko yanke ƙafa haka nan kawai ana zaune lafiya? Ba daidai ba ne. Amma me ƙa'ida ce, ittikhadhu ne akhaffi dararain. Shin a bar wannan cutar ta ci gaba da cin jikin shi, ta cinye jikin duka, ko a dakatar da ita haka? To da ya kamata akwai fiƙihu a cikin jagorancin ku. Daga cikin kuɗaɗen da makaranta take samu, a ce an ware wani ɓangare, wannan na hidima ne ga iyalan Malam Albani. Ku riƙa ƙaddara idan Malam Albani yana raye zai bar su a haka? Ba zai bar su a haka ba. To ya kamata mu ɗaliban shi mu ji cewa ‘'ya'yanmu ne, kamar yadda ba za mu bar ‘'ya'yanmu a haka ba.